Sai a wannan lokaci matar Mai Nasara, wato Maryam, ta san me ake nufi da kishi, inda a yanzu haka maganganun mahaifiyar Maryam yana dawo mata a kan wannan kishin. Shin ke ba ki da kishi da har mijinki za ki neman mai aure? To, a yanzu haka maganganun mahaifiyar matar Mai Nasara, wato Maryam, su ne suke dawo mata a cikin ƙwaƙwalwarta, sakamakon cewa a yanzu ta fara tunanin cewa wani lokaci zuwa wani lokaci ba da daɗewa ba za ta iya kwana ita kaɗai, ko kuma za ta iya yin sati ba ta ga Mai Nasara a kusa da ita ba, inda abubuwan da ya fara ba ta mamaki da kenan da kuma abin da ya fara damunta a cikin zuciyarta, inda babu shakka a yanzu haka dai Maryam ta san me ake nufi da kishi, inda yanzu ranta ya fara ɓaci, inda har Mai Nasara ya fara gano menene matsalar da take damun Maryam, inda a yanzu haka dai Mai Nasara yana matuƙar cikin damuwa a duk lokacin da ya ga wato matar tashi Maryam ta shiga damuwa, inda ita kuma ta yi ƙoƙarin ɓoye damuwar da take ranta, amma dai abin ya ci tura. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto namu daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora, inda a yanzu haka za ka ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka Al'amin Mai Nasara yana matuƙar damuwa da damuwar matarsa, wato baya so ya ga abubuwan da zai ɓata wa matar tashi rai, wato Maryam, inda a halin yanzu Maryam tana matuƙar nuna damuwarta akan Mai Nasara, inda a yanzu ta fara gane alamun kishi daga jikinta, inda babu shakka ta ji gaba ɗaya duniyar ta kasa yi mata daɗi a lokacin da Mai Nasara yake ta shirye-shiryen ƙara aure, ita kuma abin bai fara damunta ba sai a lokacin da ta zo kwanciya bacci ta ga cewa a yau fa wataran Mai Nasara zai matsa a kusa da ita, bacci ma ba zai yi a kusa da ita ba. A nan ne fa ta fara gane alamun kishi ya fara taɓa ta, inda babu shakka babu abin da ta kawo a cikin zuciyarta face irin kalaman da mahaifiyarta take yi mata a baya, inda a yanzu ta gane cewa abubuwan da mahaifiyarta take gaya mata tabbas gaskiya ne akan wannan lamari na auren da Mai Nasara zai ƙara. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda mukan kawo muku sharhi da dama da ke faɗin masana'antar Kannywood wanda suke gudana a yanzu haka. Babu shakka a yau ma ga mu gashi mun kawo muku wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da zuwa wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan har wannan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da ka mana subscribe, kai kuma yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Da a yanzu haka za mu ji ra'ayoyinku game da wannan season na Labarina.